Mawaƙin Faira Sirri Fatahi ya faɗi matsayinsa a kan 'yan Faira waɗanda suke cewa in dai son ahalin Annabi ne Shi'a, to su ma 'yan Shi'a ne. Mawaƙi Sirri Fatahi fa ya ce a'a, shi fa ɗan Faira ne. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da wata takaddama ta taso, inda wasu daga cikin 'yan Faira suke cewa in dai son ahalin Annabi shine Shi'a, to su ma 'yan Shi'a ne. Sai dai fa da yawa daga cikin 'yan Faira na ƙwarai sun mayar musu da martani akan wannan zance nasu. Farko dai ga abin da Sirrul Fatahi yake faɗa.
A ni ba zan ce idan san ahalin gidan Annabi shine Shi'anci ba, ni ma ɗan Shi'a ba ne. A'a, ni ɗan faila ne. Dalili na kuwa, ba na jin cewar ɗan Shi'a ya fi ni sanin martaba da daraja Ahlul Baiti. Wannan shine. Sannan a haƙƙi na kare martabar abin da nake kai, ba zan taɓa zagin ɗan Shi'a ba, ba zan zagi ɗan Izala ba, ba zan zagi duk wani mai fahimta ta wani addini ta addinin da muke kai ba, yana da wata fahimta tasu ta daban ba, ba zan zagi kowa ba. Sai dai me, idan kai ka zo ka kushe abin da nake kai ko ka zagi abin da nake kai, to zan yi ma raddi daidai gwargwadon abin da ka yi na kushewa ko na zagin abin da nake kai, saboda me? Kare mutuncin abin da nake kai da kuma tabbatar da duniya abin da nake kai ɗin nan gaskiya ne. Wannan shine. So mutane, da Allah kowa ya tsaya a madakatarsa. Kowa idan ka ga wani yayi wani abu, to yana da kyau in baka fahimci wannan abin ba, ka neme shi ku yi magana ta fahimta, ya fahimtar da kai me wannan abin yake nufi.
Daga nan shi ma ɗaya daga cikin matasan 'yan Faira, wato Autan Jibrima, ya bayyana ra'ayinsa akan wannan. Inda farko dai sai da Autan Jibrima ya lissafo wasu tambayoyi inda yake nema a amsa masa, kafin daga bisani ya zarce kai tsaye zuwa inda ya nufa.
Da Allah yan uwa masoya, ina da tambaya. Kaina ya kulle wallahi. Na kasa ganewa kuma na kasa fahimta. Amma da Allah fahimtar da ni. Shin ni na ga ana ta maganar al'alawi, al'alawi, al'alawi. Ni na kasa fahimtar ko me ake nufi. Shin ni dai na ga yan uwanmu yan Faira suna ta zuwa wurin shi. To ni abin da na kasa ganewa, shin tambayar da nake so in yi na ɗai, shin shi ɗan ɗariƙa ne? Tambayar da nake so in yi na biyu, shin shi ɗan Izala ne? Tambayar da nake so in yi na biyu, na uku, shin koko shi ɗan Shi'a ne? To amma cikin tambaya ta ta farko, shin shi ɗan ɗariƙa ne? Shin ɗan ɗariƙa ne? Na san su da soyayyar Shehu Ibrahim sosai, na san su da soyayyar Ahlul Baiti, dukansu ba su ware kowa ba, ɗan ɗariƙa kenan. ‘Yan Izala kuma in ana magana akan Ahlul Baiti ba nan ba a sanyo su ciki, dan ba su ciki. Dan shi na gan shi da soyayyar Ahlul Baiti, kaga kenan ba ɗan Izala ba ne. To tambaya ta uku, ɗan Shi'a ne? To ‘yan Shi'a su ma na san suna son Ahlul Baiti. To amma na ji ana cewa shi ɗan ɗariƙa ne, ɗan Izala ne, ɗan Shi'a ne, ni dai wallahi na kasa fahimta. To da Allah ina so a warware min shi ko ɗan wace aƙida ne. Na ji ana cewa ai ba ɗan ɗariƙa ba ne, ɗan Shi'a ne, yana zagin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da kaza. Ni dai ban gani ba, ban gani ba ya zaga, ban gani ba. To amma na ji ana cewa, kun ga ba zan ɗauka da hujja ba. To abin da dai nake so in yi tambaya ku fahimce ni, shin ɗan ɗariƙa ne ko ɗan Izala ne ko ɗan Shi'a ne? In dai ɗan Shi'a ne, to kuma ‘yan ɗariƙa suka zuwa wurin shi iban madadi, lalle lalle akwai gyara, lalle akwai gyara. Sai sun koma an sake musu tajdidi wallahi, in dai har ɗan Shi'a ne. Amma in kuma ɗan Fera ne, walillahi alhamdu. In kuma ɗan Feran ne amma cikin sabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda ya ware baya so, to lalle akwai gyara. Amma ni wannan maganganun duk ba shi ba ne. Abinda dai nake so in sani, shin da Allah ɗan ɗariƙa ne ko ɗan Shi'a ne ko ɗan Izala ne? Dan Allah a samu a comment section wanda ya sani. Wassalam.